Ma'abota ababen hawa na ci gaba da cirko-cirko a gidajen mai, wa'in masu bilayi su sha a farashin gwamnati ko kuma su sha a bakar kasuwa mai ɗan karen tsada tsakanin ₦1,400 zuwa ₦1,500 a duk lita ɗaya. Bayyana ƙalubalen matsalar ƙarancin kuɗi da babban kamfanin mai na ƙasa NNPC ya kwana ɗaya kafin bayyana sabon farashi ya sa wasu 'yan ƙasa ke ganin cewa bai kamata ƙarin farashin ya zo da 'yan Najeriya da mamaki ba. Fitaccen ɗan jarida Shu'aibu Mungadi ya ce lamarin NNPC abu ne da ke da sarƙaƙiyar gaske.
Wato, lamarin NNPC a Najeriya lamari ne wanda yake da ɗaura kai ƙwarai da gaske. Kada mu manta, NNPC nan ita ce kwana-kwanan nan ta gaya ma 'yan Najeriya cewa ta ci riba ta wajen tiriliyan 3. To wanda ya ce ya ci riba na kasuwancinsa har wajen tiriliyan 3 kuma ya dawo ya ce yana da ƙarancin kuɗi, kaga ya yi magana mai harshen damo wanda take da wahala a yarda da ita. Sa'annan ko ba menene, ai ina jin da dukiyar nan ta 'yan Najeriya ce. To tun da ko ta 'yan Najeriya ce, ba za ka jefa mutane cikin masifa akan abinsu suna jin yunwa ka hana su, ka ce wai kai wani tanadi za ka yi musu wanda ba shi ne buƙatar su ba. Yau buƙatar ɗan Najeriya ita ce ya ci, ya sha, ya samu tsaro, ya samu walwala. Kuma waɗannan abubuwan ba su yiwuwa sai akwai sauƙi na rayuwa. Sauƙin rayuwa yau wannan fetur ɗin da kake gani ya wuce duk yadda ake tunani. Da shi ake noman rani domin samar da abinci a ƙasa. Najeriya nan gwamnatin nan ta ce tana ƙoƙarin taimaka ma talaka domin a samu wadatar abinci. To ya za a samu wadatar abinci bayan abin da za a yi amfani da shi a samu abincin ya yi tsada?
Mungadi ya ƙara da cewa a daidai lokacin da 'yan ƙasa ke shan nakara, an ƙara musu da na jaki, don haka mafita ɗaya ce ta rage musu.
To talaka kan gaskiya ya riga ya shiga tsaka mai wuya, bai iya fidda kansa cikin wannan al'amarin. Mafita kawai ya jira lokaci ya yi na zaɓe. Idan ya gamsu da abin da Bola Tinubu ke masa, ya sake zaɓensa. Idan kuma bai gamsu ba, to talaka dole ya jajirce, ya bijire, ya nema ma kansa ‘yanci don bai da wata mafita wadda ta wuce katin zaɓensa. Idan kuma za a ci gaba da karɓan taliya, to shi kenan sai a bar zagin Bola Tinubu, domin shi a ganinsa har yanzu a tunaninsa sayan kujerar nan ya yi, domin yana faɗan cewa ya kashe kuɗi da yawa. Kuma gaskiya ne, talakawan Najeriya ba su daddara, kuɗi ake ba su kuma ba su gajiya da karɓan kuɗin. Kuma akwai wasu ɓata garin 'yan siyasa waɗanda komai munin mutum suna zuwa tallar shiga talakawa domin su tasu biyan buƙata, ko da ko talaka zai shiga kunci ba su damu ba, matsawar dai za su samu biyan buƙata to suna iya tallata wannan mutum.
Kamfanin mai na ƙasa NNPC da ke shigo da mai da kuma rarraba shi ya bayyana basuka da hauhawar farashi a kasuwannin duniya a matsayin dalilin ƙarin farashi. Lamarin dai ya janyo dogayen laka a gidajen mai inda mutane da yawa ke makalewa. A nata ɓangare, gamayyar ƙungiyoyin ƙwadago ta Najeriya NLC Labour ta fitar da sanarwa inda take cewa cimma yarjejeniya tsakaninta da gwamnati na mafi tsarin ƙarancin albashi ₦70,000 a matsayin yaudara. Don haka ta ce wajibi ne gwamnati ta duba yiwuwar sauƙaƙa wa 'yan ƙasa, in ba haka ba kuwa yarjejeniyar da suka cimma tsakanin su ta zama an yanka ta tashi. Abdulrahman Abdulrahman, IMS Online TV.